Kasance mawaƙi amma na kowa da kowa, kuma mutane da yawa da dama dai sun fi mai laƙani da cewa Ado Gwanja na mata. To me yake kawo haka, ko in ce me yasa haka? Kan dai mu kai gaba ka ji labari sahihi cikakke kan wannan tashar tamu mai albarka. Abin da dai muke so da kai shine subscribing za ka daure ka danna mana tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking, kuma za ka iya mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai matuƙar ƙaya mana, zai ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu cikin sauƙi tare da zafafan labarai kamar haka yadda kuke ji kuma kuke saurara. Tabbas wannan fasihin mawaƙi wato Ado Gwanja ya kasance wanda tabbas a da baya can ya sha gwagwarmaya sosai fiye da tunani, kuma tabbas Ado Gwanja ya sha wuya fiye da tunani, fiye da yadda ake zato kuma ake tunani. Domin me? A irin yanayin yanda Ado Gwanja ya fito da salonsa, kuma tabbas har yanzu, har gobe, har jibi, wanda zai ce ya kwaikwayi salonsa yana da wuya, kuma in ma ka kwaikwaya ka sha wuya kan ka iya. Domin dai a yanzu kaf mawaƙan da ake ji da su a masana'antar Kannywood, babu wanda yake iya burge mata sama da wannan mawaƙi wato Ado Gwanja. Me dalili? Mai kallo mai saurare, muna ƙara tuna muku kar dai ku manta, kar ku sha'afa, subscribing kaɗai za ku daure ku danna mana ƙarƙashin wannan bidiyon da kuke kalla tare da alamar ƙararrawa, sai ku yi mana liking domin mu ƙamu ƙarfin gwiwar kawo muku ayyukanmu. Tabbas abin da ya sa yana koɗa mata sosai, kuma Allah ya mai baiwar, kuma tabbas yana da farin jini a wajen mata. Duk a irin yanayin yanda ya zo da salonsa suna karɓansa hannu bibbiyu. Wannan abun yana ba mutane mamaki, kuma wannan abun shi ɗin ma kansa yana jin daɗinsa, kuma tabbas shi ma bai taɓa tunanin hakan zai kasance ko hakan zai faru. Domin me? Akwai waƙoƙi da yawa da dama wanda wannan jarumi ya yi a baya, kuma duk akan mata, kuma akwai wanda suka yi ma da mutane, wato su Zango, su waye waye da sauransu. Amma me? Baitinsa mata sun fi hawansa, kuma sun fi jinsa, sun fi nishaɗi da shi, kuma sun fi ƙayatuwa da shi. Mai kallon mai saurare, ku ci gaba da bin mu kan wannan tashar tamu mai albarka domin samun sahihan ayyuka da ingantattun shirye-shiryenmu. Kar ku manta.